Bincika ko wancan bawan Allah da ke zagi na yana da wata damuwa, yana da wata buƙata, don mu biya masa wannan buƙatar. Wannan maganar ta Abdullahi ibn Abbas tana zuwa a kunnan wannan mutumin, shi mutumin ya soke kai, ya ji kunya. Na biyu, Abu Darda, Allah ya ƙara masa yarda, yana zaune wata rana, shi wani mutum ya zo, shi ya gaya masa wata mummunan magana. Shi Abu Darda ya ce masa, ya kai bawan Allah, kakka zurfafa cikin zaginmu. Ya ce kai ƙoƙari ka bar kafa, wato ka bar wata 'yar kusurwa da za a iya samun sulhu da daidaito tsakanin mu da kai. Ya ce domin mu ba ma saka wa duk wanda ya saba ma Allah cikinmu da abin da ya fi mu kuma mu yi ma Allah biyayya a cikin shi. Ma'ana, in ya musguna mana ta hanyar ya saba ma Allah, to mu kuma she mu yi ma Allah biyayya ta hanyar kyautata masa. Umar ibn Abdul Aziz, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga malanta kuma ga shugabanci. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz ya shigo masallaci cikin dare, ga duhu, yana wucewa akwai wani bawan Allah yana kwance. Umar ibn Abdul Aziz bai san da wannan bawan Allah ba, shi zo shi ya taka shi, shi ya wuce, ko ya kisgine shi haka ya buge shi, shi ya wuce. Wannan mutumin yana ɗago kansa, shi ya ce wa Umar ibn Abdul Aziz, kai mahaukaci ne? Shi ne fa shugaban ƙasa a wannan lokaci. Umar ibn Abdul Aziz ya waiwayo, shi ya ce masa, a'a, ni ba mahaukaci ba ne. Umar ibn Abdul Aziz yana tare da masu tsaro, masu tsaronsa, jami'an tsaro masu tsaronsa. Shi suka yi ca ga wannan mutumin. Shi Umar ibn Abdul Aziz ya ce, mahin, mahin, ku tsaya, ku tsaya, me za ku yi? Ya ce, innama sa'alani, tambaya na ne ya yi. Ya ce mini, a majnunun, ko kai mahaukaci ne? Ya ce, faƙultu la, shi na ce, a'a, ni ba mahaukaci ba ne. Shi ke na shi aka wuce wajen. Ai kun san kuwa Umar ibn Abdul Aziz a matsayinsa na shugaba zai iya ba da umarnin a hukunta wannan bawan Allah saboda rashin ladabi da rashin kunyan da ya nuna masa. Amma kai tsaye bai ce masa, a ai ni ne Umar ibn Abdul Aziz ba. Shi ya ce mishi, a'a, kawai ni ba mahaukaci ba. Kuma lokacin da jami'ai suka nemi su kama shi su hukunta shi, shi ya ce ku bar shi, tambaya na ne kawai yayi, ko ni mahaukaci ne? Na ce masa a'a, ni ba mahaukaci ba ne. Haka Wahab, wata rana wani mutum ya zo wurin shi da gulma, wayanda ke ganin cewar kai babban mutum ne, kai mai faɗa a ji ne, to za ka samu wasu wayanda su ba su da hanyar da za su ci abinci a ƙarƙashinka, illa su riƙa ɗauko maka tacce-tacce da gulma suna ka maka, ai wane baya son ka, ai wane yana zagin ka, ai wane ya ce kaza a kanka. Shikenan baka taɓa ko haɗa fuska da mutum ba, sai ka ji ka kyamace shi saboda me? Labarun da ake kawo maka game da shi. Wahab yana zaune, shi wani mutum ya zo, shi ya ce masa, ai inna fulanan shatamak, ai baka sani ba, wane kullum in ya zauna baya da aiki shi zagin ka. Maimakon ya ce to aha, to me da me yake cewa a kaina? Shi Wahab ya ce masa, shikenan, ma wajada shaytanu baridan ghairak, shaidan ya nema gabas da yamma, kudu da arewa, shi ya rasa ɗan aike wanda zai aika da sharri she kai. Ku duba, wannan shine kaɗan daga cikin misalai na gaba gabata irin waɗanda ya kamata mu riƙa yin kwaikwayo da su, mu riƙa yin kwaikwayo da halayensu da ɗabi'unsu. To she mu bar mu kanmu tarihin da bayan mun bar duniya za a riƙa ma kaico da rabuwa da mu, ina ma dai da a ce mun saura. Haka saɓanin waɗannan munanan ɗabi'u, munanan halaye, mu guje su, waɗanda za su sa tun da ranka a ji an matsi da kai, a ji an ƙosa da kai, kuma in Allah ya kawo rabuwa da kai shi a ta murna, ana jin daɗi, ana ganin cewar an samu salama. Allah Ubangiji ya kyautata halayenmu da ɗabi'unmu baki ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, na sharri kuma Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyanmu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka yaye musu. Masu lafiyan Allah ka ƙara musu lafiya. Marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahma, ka gafarta musu zunubansu. In namu lokaci yayi, ya Allah ka samu cika da imani.
Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Yankunan da suke fama da fitintinu, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka yaye mana, Allah ka zaunar da mu lafiya ya rabbal alamin. Allah ka arzuta mu da arziki mai yalwa na halal. Allah ka buɗe mana ƙofofin arziki daga sama, ka buɗe mana ƙofofin arziki daga ƙarƙashin ƙasa, ka wadatar da mu daga falalarka da falalar wanda ba kai ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت رب.